Ɗayan kuma ya ce a'a, wannan kai pouvoir kinka yayi nisa, kakin ka kibta idan kai haka zan ɗauko gadon in kama kashi. Kaga haka suka yi haka. To wannan Allah ya ba su wannan abubuwa. Kai ka san in ba kariya Allah ba da albarkacin musulunci, aljani sai ya gama da mutum. Amma za ka ga mutum yana da addini, aljani tsoron shi yake, gudun shi yake, irin su Umar, ko ba haka ba ne? Kadiba da sauransu, saboda istiqama ta addini tsoron su suke. Kamshin turaren ka ma ba su ganin ka ma bai so yi. Amma ya kasance cakule cakule ne, dangwaliya ba ne kai, to kaga wannan sai wasa da hankalin. Shi yasa wani malami ya zo yana rukuya, yana rukuya, yana rukuya, yana rukuya, ya ida shan taba, sai aka ce wata ƙauna shi ta haɗi, ya ida shan taba kenan. Sai Allah ya ce shi kai, ka bari ha, ka bari ha, ka bari ha, ka bari ne ce maka hawa. Sai mishi ya shashi da mari, ya ce manafikin banza, yanzu ka ida shan taba kuma ka zo ka ce kauda kauda naka kai ne. Ana son istiqama, ko ba haka ba ne? Allah ka kiyaye. Hukumin sahir, hukuncin matsahi, boka, dan tsibbu. An gane ko? Sha'atin nusus shar'iyya sariha, dalilai ingantattu sun zo wanda suka sarraha fi kufri sahir, akan kafircin mai bokanci. An gane ko? Kafircin mai bokanci ko mai buga ƙasa. An gane ko? Li ibadatihi li shayatin, saboda yana bauta ma shaytanai, aw li amalihi umuran kufriya, ko kuma yana aikata aiki na kafirci, irda'an lahum, dan ya yarda da su. An gane ko? Dan ya aminta da su. Qala Allah ta'ala wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah ce sun bi abin da shaytanai suke karanta musu a lokacin mulkin Annabi Suleiman. Wa ma kafara Suleiman, shi Annabi Suleiman bai kafirta ba, walakin shayatina kafaru. Annabi Suleiman bai bi shaytanai ba akan kafircinsu. A'a, su suka yi abin da suka kafirtar da kansu. An gane ko? Mi suka yi abin da suka kafirtar da kansu? Yu'allimuna nasa as-sihra, suna koya ma mutane yadda ake yin sihiri. Wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut. Wasu malamai sun yi saɓani, suka ce wannan malakai mala'iku ne, wasu suka ce ba mala'iku ba ne, mutane ne dai Allah ya kirkira su ya kawo su dan dai mi a jarabci mutane. An gane ko? Suna karantar da mutane menene? Sihiri. An gane ko? Allah ya kawo su ne don a jarabci mutane, a gani wane ne zai bi sihiri, wane ne kuma zai kafirce mishi. An gane ko? Wa ma yu'allimani min ahadin, a ba za su karantar da ɗaya ba daga cikin mutane, hatta ya kula shi Babil da wane ne Babil da Harut, sai sun ce maka a hatta ya kula inna ma nahnu fitna, wannan fitina ce ba. Fala takfur, ai fala takfur bi ta'limi sihir, kar ku kafirta da koyan sihiri da yin sihiri ku aikata shi. An gane ko? Wannan sai ki nuna sihiri menene? Kafirci ne. Allah ka tsare, ba musulmi ba ne ba, ba musulmi ba ne kwata kwata. Wannan baya halatta a cikin musulmi a bar shi. An gane ko? To amma ka diba ka gani, a matsafa yanzu duk su ne suke da jagoranci ko? Duk wani babban mutum mai matsayi zaka gani yana da matsafan shi, ko ba haka ba ne? Yana da matsafan shi masu kawo mishi labari, masu ce mishi kaza, masu ce mishi kaza, kuma a fito a ce a yi addini. Wani irin addini ne wannan? Tanaqud, tun ka da warwara ce. An gane ko? Dole mutum sai ya bar wannan abubuwa zai zama musulmi. Allah ya rabe shi. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Za su zo suna karantar da mutane abin da in aka yi shi miji ya rabu da matar shi, ko kuma mata ta rabu da miji. Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah. Amma wannan sihirin da suke yi ba za ya cutar da kowa ba sai dai da yarda Allah. Za ka yi sihiri, in Allah bai yarda ba, ba zai yi tasiri ba. Kuma in Allah yana so ya hallaka ka, sai ka yi sihiri kuma ka ga biyan buƙata. An gane ko? Amma sai da yarda Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum, suna karantar da, suna koyan abin da yake zai cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Wala qad alimu, asir rage sun sani, laman ishtarahu ma lahu, laman ishtarahu, duk wanda ya zabi sihiri. An gane ko? Duk wanda ya ɗauki sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, to ran tashin Wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum. Allah yake tir tir, bi'sa tir ma sharaw bihi anfusahum, abin da ransu ya zaba. Me suka zaba? Sun zabi sihiri. Allah ya ce law kanu ya'lamun, da a ce suna da masaniya akan abin da ya sahi hukuncin sihiri, da a ce suna da masaniya akan shi, da yanda Allah baya son mai sihiri da yin sihirin duka, da sun san da haka nan, wallahi da sun daina. An gane ko? Shi yasa as-sahir kafir, mai yin sihiri kafiri ne kai tsaye. An gane da haka ko? Sai mu tsaya daga nan, daman lokaci yayi ko. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.